Wato Shagon Labaran wanda ya to kenan daga can ko Bini ko Ido ko a Kinyale ne, wanda sakamakon burge wanda ya buge Yalo da Kudu, wanda ya fafata wannan din. Shagon Labaran kenan Badabe, wanda Shagon Labaran ya taso daga Akinyele ne ko Bini ko Benue dai, daga dai kudancin Najeriya na dai, wanda aka masa abu aka zaba shi. Wannan dan dambe ya samu nasara ya sutale Ramadan Garba. To an samu abin da ake so kenan, wanda ya sake samun wani gwani wanda ya tattaki ya zo har gidansa, Ramadan Garba kenan, wanda wannan wasa wato ma'auni ne wanda ya taso yana so ya damba da Ramadan Garba, wanda Ramadan Garba shine Ramadan Garba. Ramadan Garba. Ramadan Garba. Wato dai wanda dan damba dai ga mamaki ka gan shi dan mitsitsi, wanda an ce ya buge dan Yalon Tula.
Wannan yaron Shagon Labaran kyau gurin matsotsi. Abin da ya tashi jihar Kano, alhajin kowa da kowa, shi ya buge Shagon Buhari flat, ya buge ɗan Yalan Tula flat, ya buge wancan flat, ya ɗauko 200,000 ya ce gashi a bashi, kuma ya zo hannu, ya zo ya karɓa sun shiga. Amma fa yanzu gashi na fa ya jaro jihar Kano. To arewawa, ku kama jikinku, ku ga uban nan kai Shagon Labaran ba daga hannunka. Ɗaya kuna ba su murna ta gura uban nan Ramadan.
Wato Ramadan Garba, Ramadan.
Sai dai tafi ka azaba dan mutanen Kanawa, la ilaha illallah.
Ramadan Garba.
Subhanallahi.
Ramadan. Wato dawa sadudiyarsa tana kan dawa halin yanzu, wanda za su buga daba da shi da Shagon Labaran, wanda komai zai iya faruwa wannan wasan. Shagon Labaran da karinsa a gaba, Ramadan Garba yana awo. Wato haɗuwa kenan ta farko a na Kanon Dabo. Shagon Labaran, Shagon Labaran tashi yake, wanda dole Ramadan Garba. Shagon Labaran, Shagon Labaran, Shagon Labaran, wato sau dabbansa Ramadan. Shagon Labaran, Shagon Labaran, Shagon Ramadan, Shagon Labaran, Shagon Labaran, wato Ramadan Garba. Shagon Labaran, Ramadan Garba, Ramadan, Shagon Labaran, gwani da gwani kenan. Shagon Labaran, Ramadan Garba, Ramadan, Shagon Labaran, Shagon Labaran, Ramadan Garba ya ɗauke mawuta wannan farmaki. Shagon Labaran, Shagon Labaran, Shagon Labaran, bugu yake da mangare. Ramadan, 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 Ramadan yana shiga ba daidai ba fa. Ramadan, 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 Shagon Labaran, wanda algali ya ce a sha ruwa a dawo. Ba san wannan tafiwa yake da farko tsakanin lamba 7 gaba 7 baya, da shi da ɗan daba Autar Ɗan Bunza. Lamba 7 shi ne da hula a kansa, bakin wando gajere, lilo na 'yan dambe. Lamba 7.
Ya hayyata rasa ya samu sarauta, gashi nan da rauni. La ilaha illallah, kyauta Allah, Allah ne baka kyauta.
Lamba 7 yana solaya.
Wannan daga Ubangiji ne.
Lamba 7. Kowanne a cikinsu zai auna wasa yau, saboda gobe zai buga damba da shida. Lamba 7.
Lamba 7.
Dan daba Autar Ɗan Bunza.
Kai, laba mana damban. Eh, laba mana shi. Gobe da
Inda tuni dai algali zake busa.
Kun kuna so ko ba so? Ai kuna so. Ai gashi nake.
Lamba 7, lamba 7, lamba 7 a da'ira ta 14.
Duk sauran sun gudu.
Lamba 7 wanda a waza yake nema, dole kana damba da shi ka dinga rufe a wazaka.
Wallahi na ga bakwai dare ya bisi ban ga goma ba. La ilaha illallah.
Wanda buga da yake kwana biyu ya taimaka masa.
Muhammadu Rasulullahi.
Lamba 7.
Wallahi ga bakwai baya bakwai. Kudawa. Wallahi kudawa.
Lamba 7.
Har guda huɗu su suka yi qualifying.
Lamba 7.
Ɗaya.
Lamba 7, lamba 7. Wato shi lamba 7 kowanne na neman inda an ka za wani ne. Wato lamba 7.
Adamu Bahagon Dage.
Lamba 7, lamba 7 na nema lamba 7. Wato lamba 7 ne, lamba 7 ya gashi da ina ta 18 wanda ya gulle ma ciki sai da ya kallo da lamba 7 ya gashi da ina ta 18 wanda ya gulle ma ciki sai da ya kallo da gudu wanda ya bi shi ya ji ya kalle shi. Wanda dama na ga muku hatsarin wanda yaron shi ne dukan ciki, wanda alƙali ya sake ya ce gudu ya yi. Wanda wannan dan wasa yana da matuƙar hatsari. Wannan taku tasa tana ba wa mutane daɗi, wanda zai wahala iya dawo wannan wasa. Wato mai horarwarsa kenan ta tsakanin Alin Ali, wanda Alin Ali ya yi ƙoƙari a wannan wasa, ya ci ya cire bagon shagon 'yan sanda a daira ta 14 na da bashi farmaki, wanda ya yi matuƙar ƙoƙari a wannan wasa. Za su buga dambe da shi da Sarki Garkocin Do, wanda Garkocin da dan gura da wannan za mu iya cewa kwararre ne a dangane da wannan wasa, wanda ta kowane ɓangare za ka gani cewa yana da matuƙar ƙoƙari, wanda a ɓangaren Gwamna Championship wanda aka wannan lakabi wasa mai daraja da biyu, wanda ya ɗauki wannan wasa a shekara ta 2016, wanda Garkocin Do sannan ya koma cikin ya sake ɗauka wanda aka masa lakabi da Emir Championship, wanda shi ya ɗauka so biyu, ya ɗauka shekara ta 2018, sannan ya ɗauka shekara ta 2019.
Ya yi koma 200,000 da Allah ya kwanci.
Sarki Garkocin Do, Garkocin Do da Garkuwa Bala Garkocin Jo.
28.
Shekararsa 28 na dambe.
Birnin Kebbi.
Na Birnin Kebbi, ƙaramar hukumar Suru, ɗan garin Taka Lafiya. Wato Gurama da shi ne yake da tuta guda uku, wanda ya ɗauka guda biyu a wannan wasa na Emir Champion Council guda biyu, sannan ya ɗauka championship. Sai abokin baba ta hansa wanda Ali, wanda a wannan wasa so ɗaya suka taɓa ɗaukan wannan wasa ta hannun Abdulrazak Ebola da ya fara ɗauka, inda su kansu Gurama da sun ɗauki wannan wasa har so biyar. Alin Ali.
Na ga Bahagon 'yan sanda yana ta bada ikiya da ɗauke da
Mai horarwa kenan. Shagon Alabo ya zo.
Kai na sami la ilaha illa.
Yalo dan Wudel.
Gwale gwale ai sami.
Alƙali dan tsakiyar Sale shi da zai busa wannan fafata dan tsakaninsu.
Ya shirya shagon Labara, ya shirya shagon Auri Tunga, ya shirya ya shagon Shehu da yin wayo haka take.
Dambar cirmi na farko.
La ilaha illallah.
Wannan fafata da yayin da tarihi ba a manta da wannan tarihi, inda Kudawa so ɗaya suka taɓa ɗaukan wannan dan ta ɓangaren
Sarki Garkuwa Cindo da
Abdulrazak Ebola, wanda shine fara ɗauka shekara ta 2016, sai Gura ma da suke ɓangaren Sarki Garkuwar da wanda sun ɗauka so biyar. Garkuwa, garkuwa, wanda Garkocin da Alin Ali, Alin Ali, wato Garkocin Do dan damba ne mai hatsarin gaske, dan damba ne mai hatsarin gaske. Alin Ali, Garkocin Do, Garkocin Do, Garkocin Do ya daka kuma fa, wanda Alin Ali shi ya cire bagon shagon 'yan sanda. Alin Ali, Alin Ali, Alin Ali, Alin Ali, Garkocin da yana duka yana samu. Garkuwa, Garkocin Do, garkuwa, garkuwa, Garkocin Do, Garkocin Do, garkuwa, garkuwa, Alin Ali, garkuwa, Alin Ali, Garkocin Do, Alin Ali, garkuwa, Garkocin Do, Garkocin Do, garkuwa, garkuwa, ya farmake shi a da'ira ta 12. Garkocin Do gogewa aka gwada masa, ba wai ƙarfi ba da Alin Ali, garkuwa, Alin Ali.
Make shi a da'ira ta 12, wanda gogewa ka gwada masa, ba wai ƙarfi ba a dambe, wanda Garkuwar Cindo a wannan wasa ne ya ji iya wahala ka kalla, wanda fuskarsa ga jini nan wanda sai da aka yi masa. Alin Ali. Ƙarfe 4:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, fafata a damba mai daraja na biyu wanda aka masa laƙabi da suna Governor Championship, wanda an fara wannan wasa a shekara ta 2016, wanda Abdulrazak Ibola Bakude shi ne fara ɗaukan wannan wasa. Zuwa wannan wasa da za a fafata ne, Abdullahi Musa Dogon Sani Gidan Ɗan Kade, shekararsa 28, an haife shi a jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa, unguwar Tudun Wada. Yana wakiltar ƙungiyar ta Jamus, shine ke daga hannu. Sai abokin fafatawarsa Abubakar Yahaya Tarasa, shekara 23 na dambe, wanda aka haife shi a birnin Kebbi, cikin garin birnin Kebbi, wato garin Tarasa, dan Gura Mada, wato an masa tafi. Yahaya Tarasa.
Hutu minti 1 idan ba
Alƙali da tsakiya shine Femi wanda zai busa wannan fafata. Wannan wasa dai a zagaye na biyu ne tsakanin Yahayan Tarasa, shine wanda ke hannun hagu, Gura ma da ke sanye da ɗamara ruwan ganye, sai Dogon Sani Gidan Ɗan Kande Jamus wanda ke sanye da ɗamara shudi. A wannan dai daban wanda ya bari aka bashi aka wuce. Yahaya Tarasa fara da kai farmaki mai kyau, wanda an fara wanda dabba da yana ta 12, wanda idan zagon gidan Sani Ɗan Kande ya amfani da fifikon tsayi. Yahaya Tarasa ƙari mai kyau. Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Shagon Sani Gidan Ɗan Kande, Yahaya Tarasa kan ƙari. Komai zai iya faru a wannan wasa da aka fara ta dabba ne.
Ba su saka mana kuɗi ba, mun siyar, ba su saka kuɗi ba, sun sako mana abu. La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Yahaya Tarasa, Dogon Sani Gidan Ɗan Kande.
Yan arewa suka ce wai Dogon Sani, wallahi wanda suka rage a arewa, Autan Ɗan Bunza, wallahi Ramadan Garba, sannan Sani Gidan Ɗan Kande. La ilaha illallah Muhammadu.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande, Shagon Sani Gidan Ɗan Kande baya amfani da fifikon tsayi, an kai shi da'ira ta 14, wanda komai zai iya faruwa. Alƙali da tsakiya ya kai wane ne ba wane, wato Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
La ilaha illallah, akwai Alin Ali, subhanallahi.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande na nema.
Ya kamata kudawa na ƙasa gaba ɗaya
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
su haɗa tallafi, babban tallafi ga inda mai kudu.
Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Wato sama tana ba shi wahala nema.
10, naira 20. A ƙara kuɗi ƙarfi ji saka da gwamnati ya ce mu ba haɗa kuɗi, amma ya kamata yanzu a haɗa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
Wanda ya qualify shine Adamu Bahagon Dage na farko, sabon
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande na nema. Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Shagon Sani Gidan Ɗan Kande na bari, Yahaya Tarasa yana mar. Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa da bake na timi da farko wanda dole alƙali da tsakiya. Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Shago Sani Gidan Ɗan Kande banda fifikon tsayi. Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa.
Subhanallahi, ya hayya ya gaji, shi ma Dogon Sani Gidan Ɗan Kande ya gaji.
Dogon Sani Gidan Ɗan Kande.
Wannan ana juyawa, rabo na yawo a sama, rabo.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
Za a yi mata wanka ta koma arewa, za ta bar kudu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
Na da Allah.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
Shiga riga, subhanallahi.
Alƙali na tsakiya ce a ji a sha ruwa. Alƙali ɗan tsakiya da su fafata dan batun na biyu tsakanin Yahaya Tarasa, shi ne mai ɗamara ruwan ganye. Yahaya Tarasa ya ɗauki wannan farmaki.
Wayo abokina, subhanallahi, la ilaha
Yahaya Tarasa yana ɗaukar makamai mai kyau.
Wala Dogon Isiya ya ce Allah.
Yahaya Tarasa.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa ya samu kware-kware dama, wannan dama ta kubce ba Yahaya Tarasa. Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
Ni ma wani Hausa wallahi gulma bari.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande na nema. Yahaya Tarasa ɗin Gurama da na nema.
Garkuwar Cindo da ya sarki.
Yahaya ya da neman awaza.
Ya ci sarkin dambe sai da ya sha wahala.
Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa.
Ya ci sarkin dambe sai da ya sha wahala.
Yahaya Tarasa.
Ya ci sarkin dambe sai da ya sha wahala.
Yahaya Tarasa, Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
Sai da ya sha wahala.
Yahaya Tarasa, Gurama da ba yawa, sai dafa mai kyau, dafa mai kyau, wato na amma na dama ta kucewa.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na nasa zaburo kai kallo ana cin kuda ba kwando kai gaba da
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande.
Ta Allah.
Dabbacin mai da biyu, Shagon Sani Gidan Ɗan Kande na nema, shine akan ƙarin Yahaya Tarasa.
Mawalaci baya suna.
Yahaya a waza, Yahaya, Yahaya.
Hankalin 'yan arewa ya tashi, subhanallah.
Shagon Sani Gidan Ɗan Kande, Shagon Sani Gidan Ɗan Kande na nema. Garkuwar Yahaya Tarasa yana nema. Ɗan Gura Mada mai kallo, Yahaya Tarasa shine bisa yana da mara ruwan ganye. Gura Mada. Farmaki mai kyau. Fafata a wannan lokaci da ake bugawa, inda Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa, Shagon Sani Gida Ɗan Kande. Shagon Sani Gida Ɗan Kande yana bari farmaki mai kyau. Shagon Sani Gida Ɗan Kande ya samu wata kwariya kwariyar dama, ya karya tsararsa a da'ira ta 14, amma ina, wannan dama ta kubcewa Shagon Sani Gida Ɗan Kande. Shagon Sani Gida Ɗan Kande ya karya tsararsa a da'ira ta 14, wanda alƙali ɗan tsakiya ɗan gefe kenan ya duba ya ce ciwo a kunnen garkuwar Yahaya Tarasa, sai likita ya zo ya duba ya tabbatar da kundinsa, ya ce zai iya yi. Wanda a wannan an yi ɗauki ba daɗi, wanda dole sai an duba kunnen garkuwar Yahaya Tarasa kamar da kuke gani. Garkuwar Yahaya Tarasa bari ya kai masa wata babban shiga. Garkuwar Yahaya Tarasa tsakanin Alin Ali, wanda Alin Ali ya yi ƙoƙari a wannan wasa, ya ci ya cire Bagon Shagon 'Yan Sanda a daira ta 14 na da bashi farmaki, wanda ya yi matuƙar ƙoƙari a wannan wasa. Za su buga dambe da shi da Sarki Garkocin Do, wanda Garkocin da ɗan Gura da wannan za mu iya cewa ƙwararre ne a dangane da wannan wasa, wanda ta kowane ɓangare za ka gani cewa yana da matuƙar ƙoƙari, wanda a ɓangaren Gwamna Championship wanda aka wannan lakabi wasa mai daraja da biyu, wanda ya ɗauki wannan wasa a shekara ta 2016, wanda Garkocin Do sannan ya koma cikin ya sake ɗauka wanda aka masa laƙabi da Emir Championship, wanda shi ya ɗauka so biyu, ya ɗauka shekara ta 2018, sannan ya ɗauka shekara ta 2019.
Kowa ya yi kowa 200,000 da Allah ya kwanciya.
Sarki Garkocin Do. Garkocin Do.